Akwai hanyar da ake amfani da maina wadda ake cewa darbejiya ko kuma bedi, ko wasu suna cewa bedi, wasu kuma suna cewa darbejiya, wasu kuma suna cewa maina. Ga wanda suke fama da matsalar lalacewar fata, ko kuma in ce lalacewar fuska, ko kuma ƙurajen fata, ko kuma ƙuraje a fuska sun fito, la'alla sun yi tabo ne, la'alla suna ƙaiƙayi ko kuma ba sa ƙaiƙayi, amma ƙuraje ne a fuska sun fito kuma suna damun mutum a fuska, ko kuma tabo ya masa yawa a fuska, to zai iya amfani da maina wadda ake cewa darbejiya ko kuma bedi. Amma ya me ake amfani da ita a jikinta? Ganyenta, ganyen maina ake samu. Za a iya samu a daka, a shanya shi ya bushe, sai a daka shi ya gari. Idan ba a shanya shi ya bushe an daka shi ya gari ba, za a iya samun shi ɗanye, sai a kirɓa shi, a ɗan sa ruwa kaɗan a kirɓa shi yadda za a fidda ruwan ganyen maina. Aka fidda wannan ruwan ganyen mainan, shine mutum zai ke shafawa a fuskan shi ko ina. Idan mutum yana shafa a fuskan shi ko ina, to sai ya bar shi kamar minti 10. In ya bar shi kamar minti 10, sai ya wanke. Aƙalla mutum ya wannan kullum, yau, gobe, jibi, gata haka. Zai iya in ya shafa a fuskar shi minti 10 zuwa minti 15 ya wanke, sai ya shafa man zaitun, sai ya shafa man zaitun. Haka zai ke yi kullum. Zaitun wasu yana sa su duhu, wasu kuma baya sa su. Sannan kuma akwai kamfaninnikan da idan mutum ya amfani da shi ba zai sa shi duhu ba. To mutum sai ya nema irin waɗannan, sai ya riƙa amfani da su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan sirri ne mai kyau wanda kuma bincike ya tabbatar da cewa ita maina tana ɗauke da sinadaran da suna iya magance matsalolin fata ko waɗanne iri, kowanne iri. Ƙaiƙayin fata ne, fata ta dinga bushewa, ko tattarewar fata, ko kuma ƙuraje ko tabo, duka ganyen maina ana amfani da shi. Domin akwai yanzu kamar India, su akwai tsarin da suke ma na haɗa sabulu wanda za ku ga da maina suke yin shi, ko kuma akwai wani scrub, wani abu da suke haɗawa, wanda wani abu da suke kwaɓawa wanda ake shafa a fuska. To duk sun kun ga akwai irin waɗannan abubuwan. To mu ya kamata mu riƙa amfanuwa da abubuwan da muke tare da su a rayuwar mu ta yau da kullum domin samun cikakkiyar fa'ida. Mun gode. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku danna mana subscribe, sannan ku yi like domin wasu masu amfana.